يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan darasi namu wanda yake zai zama darasi na 12. Muna yi wa ɗan uwa Dr. Gwani Yahuza Hussein barka da zuwa, da kuma Gwana Zainab Tanimu, muna yi miki barka da zuwa. Za mu saurari karatun gwana a cikin wannan darasi, ya zama izo na 9, wal muhsanat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Kamar yadda muka faɗa a darasinmu da ya gabata, yau 11 ga watan 6, hijira ta 2022, Asabar kenan, shine wannan darasinmu zai zama a wannan rana. Kuma kamar inda muka faɗa cewa saboda yawan haɗuwa da kalmomi da suke da imala, mun ce dama za mu ɗauki babin imala da fataha ko kuma fataha da imala da Imam Shatibi ya yi, wanda wannan babi yana da baitoci guda 51. Mun yi cewa za mu raba su gida biyu, mai wa mutane bayani. Kashi na farko zan ɗauka, kashi na biyu kuma gwani zai ɗauka. To kuma dangane da imala, akwai babi wanda Kisa'i ya kaɗaita a wajen yi wa waɗansu kalmomi da ƙa'idojinsu Da ya shimfiɗa na imala wanda ya shafi ta'u ta'anith. Sannan kuma a farkon surat Yunus ya yi baitoci guda huɗu inda ya nuna hukuncin waɗansu wurare da kuma ƙa'idojin da za a yi musu imala. Musamman waɗannan ya haɗa da da yake surar ta fara da alif lam ra, to imala da ake wara a nan su Yasin akwai inda ake yi wa yaɗin imala, su Basin haka. To duk dai waɗannan su Hamim, gwani zai haɗa da wannan wuri ya mana bayani, ya fitar mana da ƙa'idojin waɗanda suke yin taƙlil da wanda suke yin fataha da kuma waɗanda suke yin imala. To in an ce fataha ko a ce imala ko a ce taƙlil, to me fataha yake nufi? To mai Taqribul Ma'ani ya yi mana bayani cewa fataha shine a buɗe baki. Misali ka ce zikra, ra ɗin nan tana da fataha, za a buɗe baki wajen faɗarta. Imala kuwa shine a karanta tare da fataha, amma fataha ɗin a kai ta kamar misali a kusanta fataha zuwa kisra da kuma a kusanta alif zuwa harafin ya. Ana kiran imala ɗin nan, wannan imala ɗin imala kubra. Wato tana da suna guda biyu, ko a kira ta imala kubra ko kuma kamar inda aka sani in an ce idja'un ana nufin wani suna kenan shi ma na imala. Idan kun lura, mai Shaɗibiya cikin suratu Ali Imran inda ya kawo hukuncin yi wa a cikin kalma at-taura, to ana yin alif ɗin ana yin masa imala, taure misali. To a baitin yana cewa wa idh ja'uka at-tauratu ma rudda husnuhu wa qullila fi jawdin wa bil khulfi bullila. To yayi amfani da kalma ta izja'un ɗin nan a nan yana nufin imala kenan. Saboda haka abin da wannan baiti a gurguje yake nufi ina waɗanda suke wa kalma at-taura su imala a cikinta, ma rudda husnuhu, mimun wannan ramzi ne na Ibn Zakwan, sannan kuma rudda muka ɗauki ra'un ɗin ramzi ne na Kisa'i, husnuhu ha'un ramzi ne na Abu Amr. To waɗannan su ne waɗanda suke wa kalman nan a imala. Sai kuma ya ce wa ƙullila fi jaudin. Sannan kuma Hamza wanda shine ƙara inda muke magana a kai, ta ƙalili yake wa wannan yake a wannan wuri da shi da Warshu da kuma Ƙalunu. To amma shi Ƙalunu yana da fuska biyu, ko ya yi taƙalili ko kuma ya yi fataha. To shi taƙalilin nan me yake nufi? Yana nufin a karanta harafi tsakanin fataha da imala. Wato shi isa ake bashi suna na baina baina, bainar imala wal fath. Saboda haka taƙalilin nan kuma ana iya kiransa da suna biyu.
An ce kaji an ce baina baina, ana nufin taƙalil, ko kuma a ce imala sugura, ƙaramar imala, ma'ana ita bata kai imala kubura ba, ita kuma ba fataha ba, wato a tsaki kenan. To wannan shine abu na farko da mai Taqribul Ma'ani ya yi bayani a kai. To imala ɗin nan da kuma waɗanda suke yin fataha, dukkan waɗannan wato yare ne na Laraba waɗanda suke sahihai kuma suke da fasaha, akwai fasaha a cikin yinsu, kuma da su aka saukar da Alƙur'ani. Saboda haka idan ka ji mutum yana karatu ya ce maka wadduhe wallaili idha saje, to kar ka ɗauka cewa wannan ba haka aka saukar da Alƙur'ani ba, haka aka saukar da shi. Wanda kuma ya karanta wadduha wallaili idha saja, shi ma haka aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fataha da kuma imala ɗin. To fataha wannan kamar harshe ne na mutanen Hijaz, ita kuma imala harshe ne na mutanen Najd. Mai yiwuwa gwani zai ƙara mana bayani a kan waɗannan wurare da suka kaɗaita da yin fata ko imala. To malaman ƙira'at sun kasu kashi biyar wajen yin imala da taƙalil da fataha. Wannan ina magana daga ɗariƙar Shaɗibiya wadda ita muke dubawa. A kashi na farko shine waɗanda a duk cikin Ƙur'ani gaba ɗayansa ba su yi imala ko ɗaya ba. Wanda ya kaɗaita da wannan a cikin ɗariƙar Shaɗibiya shine Ibn Kathir. To a ɓangare na biyu, waɗanda kuma sun yi imala amma ba da yawa ba, ɗan kaɗan. To wannan sun haɗa da Ibn Amir da Asim da Ƙalun a ɗariƙar Shaɗibiya. Za mu iya zuwa mun zo kan wuraren za mu ba da misalai. Misali da zan iya bayarwa a nan, mun ɗauki Ibn Amir misali. Ɗaya daga cikin rawiyansa shine Ibn Zakwan. Ya karanta Imrena da Mihireb, duk yana musu imala. To wannan shine misalin ɗaya daga cikin waɗanda yake sun yi imala ɗin amma kuma a 'yan wurare kaɗan. To a nan Imam Yaqub ya yi tarayya da su inda ya karanta kalmar a'ama ta farko a cikin Suratul Isra da imala, kamar kuma yadda Abu Amr shi ma ya karanta wurin da Allah yake cewa wa man kana fi hadhihi a'ama. To Yaqub ya yi imala a nan wurin. To haka kuma Yaqub duk kalmar alkafirina a cikin Alƙur'ani ya yi mata imala. Mun ɗauki Yana da rawuye guda biyu, akwai Ruwais, akwai Rauh. To shi Yaƙub inda ya wannan kalmar alkafirina a imala, inda Allah kawai yake cewa innaha kanat min qaumin kafirin. To wannan wuri dukkansu rawuyan guda biyu sun mata, sun yi imala a ciki. To amma shi Ruwais, duk inda kalmar ta zo a Ƙur'ani ya yi mata imala. Haka kuma Rauh, ɗaya daga cikin rawan Yaƙub ɗin, a cikin kalmar Yasin ya yi wa ya ɗin imala kamar yadda Hamza da Kisa'i da Shu'uba suka yi mata imala, suhba kenan. Sai kuma ɓangare na uku. To wannan ɓangaren shine na yin taƙlil, wanda ya shahara ya kaɗaita a nan shine Imam Warsh. Ya kaɗaita wajen yin taƙlil a kusan dukkan wuraren da Hamza da Kisa'i za su yi imala, shi zai yi taƙlil a wurin. Amma akwai wuri ɗaya a Alƙur'ani tak da ya yi da imala kubra, shine a kalmar ɗaha, bahi, ya yi wa ha'un ɗin a imala. To sai kashi na huɗu, na kusa da na ƙarshe. Wato wannan shine ɓangaren da za mu ce dai kullum muna cewa wake da shinkafa, ma'ana a wani wurare an yi imala, wani wurare kuma an yi taƙlil, sannan kuma mafi yawa an yi fataha. To ɓangaren wannan shine wanda ya shahara shine Abu Amr al-Basri. Akwai ƙa'idoji da za mu gani waɗanda a kansu ne yake yin taƙlil ko yi imala. Akwai fanni na nahawu da in kalma ta zo akan wani kan wazani da yadda za a mata ko imala. To sannan ɓangare na ƙarshe, to su ne waɗanda kuma suka shahara a wajen yin imala kubra. Waɗannan ku su ne Hamza da Kisa'i. To wannan shine rabe-raben waɗannan makaranta na ɗariƙar Shaɗibiya waɗanda suka bambanta wajen yin imala ko taƙlil ko imala da taƙlil ko kuma fataha kawai. Ko wannan shine bayanin rabe-rabensu. To yanzu sai mu zo kan baitukan wanda nake ganin zan ɗauki baiti kamar bakwai a yau, sai mu ga abubuwan da mai Shaɗibiya yake cewa a cikinsu. A baiti na farko yana cewa: wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'dahu amala dhawati ya'i haythu ta'assala. A baiti mai kuma yana cewa: tathniyatu al-asma'i takshifuha wa in radatta ilayka al-fi'la sadafta man hala. Ana kuma ya ce: hada washtarahu wal hawa wa hudahumu wa fi alif at-ta'anis lil kulli man yala. To wannan baituka guda uku za mu ɗauke su mai bayani. Waɗanda suke sauraron wannan darasi da muka fara za su lura cewa Dr. Yahuza ya sha yin magana akan baiti na farko. Duk inda ya zo wajen bayanin so yana nuna mana cewa yana kawo wannan baiti Inda Hamza da Kisa'i suka yi wa zawatul ya'i imala. Ya yi kullum, kusan kullum sai ya yi bayani akan a wannan. To Imam Shaɗibi ya faɗa mana cewa Hamza da Kisa'i suna yi wa dukkan kalmar da take da ta zama zawatul ya'i a ko'ina a cikin Alƙur'ani ba tare da zaɓi ba, suna yin imala. Za a iya gane irin waɗannan kalmomi ta hanya guda uku. Hanya ta farko shine idan kalmar ta kasance suna ne, kuma idan aka mai da ita ƙwarbiyu, kuma alif ɗin yana komawa ya'un, to sai a yi imala. Dr. Yahuza ya mana misali cewa in kana so ka gane, in ka ce alhuda, za ka ga zai iya baka hudayani, ko kuma alma'awa ma'awuyani, almathwa mathwuyani. To in dai za a iya mai da shi ƙwar biyu kuma i zama ya ɗauki ya'un, to wannan zai zama cewa za a samu imala. Akwai misalai da mai Shaɗibiya ya kamana a baitinsa na uku da yake cewa huda washtarahu wal hawa hudahum. To za a ce hude in za a tsaya, ishtare, hawi da hudehum. Imam Shaɗibi ya faɗa mana cewa Hamza da Kisa'i, kuma inda muka ce suna yin wa zawatul ya'i imala da wannan misalai da ya kawo. To amma idan kalmar ta kasance fi'ili ce, wannan mun yi magana na kashi na farko na suna, za a mai da ita ga mutumin da yake magana, wato ta'ul mutakallim. To shine misalan da gwani ya bamu, misalan da muka gani a baya. To in har fi'ilin zai iya zama haka, to za a iya yin, za a yi imala. Amma idan alif ɗin yana komawa wawun ne, idan an mayar da kalmar ta zama ƙwar biyu, to ba za a yi imala ba. Misali as-safa, as-safwani, asa da sana, sinwan, aba, abawan. Kashi na biyu shine muka ce idan kalmar ta kasance fi'ili, za a mai da ita ga mutumin da yake magana, wato ta zama ta'ul mutakallim. To misalan waɗannan shine kamar a ce in an ce ishtara zai zama ishtaraitu, ko kuma sa'a zai zama sa'aitu, ko aba abaitu. To wannan kalmomi suna kamar yadda mai Shaɗibiya ya nuna mana, in an zo sai a yi masa imala, ishtare, kamar yadda muka ce abe wastakbara misali, wasa'i sa'ayaha misali, irin waɗannan. To sai kuma kashi na uku shine idan alif ɗin yana komawa wawun ne, idan an mayar da kalmar ta zama ƙwar biyu, to ba za a yi imala ba, kamar su asafa, su asa, su sana, su aba, su shafa. Shafa zai zama shafwani, aba abuwani, sana sanwani, asa aswani, asafa asafwani. To wannan ba za a yi wa kalmomin imala ba. Babu wani a cikin ƙari'an da ike wa wannan Irin wannan a imala. To sai abu na huɗu shine alif wanda yake na ta'anif. A duk inda aka samu alif na ta'anif wanda ya danganci mata, Hamza da Kisa'i suna yin imala, kamar su Salwa, Salwa, Diza, suna yi masu imala. Nan gaba kuma za mu ga waye yake masu taƙalil. To wannan shine bayanin waɗannan baitoci guda uku na farko. To sai kuma mu ɗauki baiti na biyu, na huɗu, yana cewa: wa kaifa jarat fa'ala fa fiha wujuduha wa in dhumma aw yufta fu'ala fa hasila. To a nan Hamza da Kisa'i suna yin imala akan dukkan alif ɗin da ya zo akan wazanin fa'ala, kamar salwa, da'awa, shatta. Kamar kuma a suna an ka ɗauki Yahaya, za su ce Yahaye, shatte, da'awehun, salwe. Na ɗaya ke. Na biyu, ko kuma akan wazanin da izo na fi'ila, kamar biza, kamar simehun, kamar ihide. Ko kuma na uku idan kama tana akan wazanin fu'ala, kamar ɗuba, duniya, shura, ƙurba, zai zama ƙurbi, shure, ɗubi da duniya. Ko kuma kashi na huɗu, sukan yi wa alif imala idan ya zo a kan wazanin fu'ala, kamar usara, kusala, sukara, sukare, kusale, usare. Haka za su karanta shi da imala. Kashi na biyar kuma shine idan wazanin ya kasance fa'ala, kamar nasare, yatame. To shi ma in ya zo akan wannan wazanin za a yi wa alif ɗin a imala. To sai kuma waɗansu kalmomi da ya ware su wanda suka danganci kamar istifhami. A baiti na biyu na cewa: wa fi ismin istifhami anna ma'an wa fi ismin istifhami anna ma'an wa qul na bari. To sai baiti na biyar, inda yake cewa: wa fi ismin istifhami anna wa qul mata ma'an wa asa aidan amala wa qul bala. To a wannan baitin Hamza da Kisa'i sun imala alif ɗin waɗannan kalmomi guda huɗu: anna, mata, asa, bala. Kamar a ce anne laka hada cikin Ali Imran, ko anne shi'itum fa anne tu'fakun, ko kuma anne hada. Wannan su ne misalai na anna. Na mata kuma, mate nasrullah wa yaquluna mate hadha alwa'du, ko kuma asa wa qul asi an yakuna qariba cikin Isra'i, ko asi rabbukum an yarhamakum a cikin dai suratul Isra din. Wannan shine misali na asi. Ko kuma a cikin Baƙara, asai an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asai an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. A waɗannan guda biyu a cikin aya guda ɗaya. To sai bale, akwai misalai da shi da dama. Bale man kasaba sayi'atan wanda muka gani a Baƙara.
Ko kuma cikin Nahal inda Allah yake cewa bale inna Allah alimun bima kuntum ta'malu. To wannan shine bayanin baiti na biyar. To sauran mu baituka guda biyu nake ganin wanda da su za mu ƙare wannan bayani. To sai baiti na shida da yake cewa wa ma rasamu bil ya'i ghayra lada wa ma zaka wa ila min ba'du hatta wa qul ala. To har ila yau dai Hamza da Kisa'i suna yi wa alif ɗin da aka rubuta shi da alya a cikin Alƙur'ani, kamar misalan da za mu bayar su ne kamar ya asafa, ya hasrata, ya wailata, ya wailate, ya hasrate, ya asafe. Amma an keɓe kalmomi guda biyar waɗanda duk da cewa an rubuta su da alya'u, amma ba za a yi wa alif ɗin imala ba. To waɗannan su ne da su a cikin baitocin, ya ce gaira lada, banda lada, wa ma zaka, wa ma da kuma zaka, da ila, da hatta, da ala. Akwai kuma kalmomin da aka yi wa alif ɗin imala, ake yi wa alif ɗin imala in za a yi waƙafi, duk da cewa ba a rubuta su da alya ɗin ba. Misali yanzu in za ka tsaya akan a cikin Isra'i ilal masjidil aqsa, to za ka yi imala in za ka tsaya akan aqsa, za ka karanta shi da al-aqsa. Min aqsal Madinati, in ka tsaya min aqsa baka haɗe da almadina ba, to za ka yi imala. Inna lamma tagal ma, to ba a rubuta ɗaga ɗin da ya ba, amma in ka tsaya za ka tsaya a kansa da imala. To sai baiti na ƙarshe inda yake cewa wa kullu thalasi yazidu fa innahu mumaluka zakkaha wa an jama'a bitala. To Hamza da Kisa'i suna yi wa alif ɗin da ya ke cikin kowane fi'ili wanda yake thulathi, wato ƙwar uku kenan, wanda yake kuma wawiyan, wanda kuma aka ƙara masa harafi ko harufa, wanda yin haka ya sa ya koma da ya'un a maimakon alwa'u. Misali man zakkaha zai zama man tazakki, la'in an jana, in an ƙara ya zama la'in an jaitana. To wannan shine hukuncin da mai Shaɗibiya ya bayar a nan. To ina ganin da wannan za mu zo a ƙarshen wannan bayani na baitoci guda bakwai. Dr. Yahuza Gwani zai mai yiwuwa a bayaninsa kuma inda abubuwan da zai ƙara mana zuwa daidai nan zai mana ƙarin bayani. To a cikin izin da za mu karanta yau na walmuhsanat, akwai baiti na farko da ya shafi Kisa'i da za mu kawo, shine wanda mai Shaɗibiya yake cewa wa dhamma kasrin fil ahalla sihabuhu wujuhun wa fi uhsinna kam sharafan ala. To a nan ahalla ba shine abin da za mu duba ba, saboda Hamza ya yi tarayya da Hafsu wajen karanta shi da wahilatin da an ce sihab. Sihab ya hada da Hafsu, Hamza da Kisa'i. Abu na farko da za mu duba a nan shine Inda Hamza da Kisa'i suka bambanta da ragowar makaranta wajen uhsinna da ahsanna. Mai Shaɗibiya yana cewa: wa dhamma wa kasrun fi uhilla sihabuhu wujuhun wa fi uhsinna an nafaril ala. To ahalla da uhilla, waɗanda suka karanta shi da uhilla sihabuhu, Hamza, Kisa'i da Hafs. To amma tunda Hafsu ya yi tarayya da Hamza, wannan ba shi ne abin da za mu lura a wannan baitin ba. To amma da ya ce wa fi uhsinna an nafaril ala, an nafar da Hafs da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir sun karanta wannan kalma da uhsinna, sannan ragowar sun karanta shi da ahsanna. Saboda haka wannan kashi na biyu za mu ga cewa da Hafsu da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir da Nafi'u sun karanta shi da damma akan alhamza da yi wa sadin ɗin kuma kisra, ya zama uhsinna. Wannan ya zama mabniyan lil maf'ul. Amma kuma ragowar sun karanta da yi wa alhamza ɗin fataha da sad ɗin kuma duka fataha suka yi musu, ya zama mabniyan lil fa'il. Saboda haka ragowar a nan da za mu gani idan muka cire waɗanda suka karanta shi an nafar. Saboda haka muna da Hamza, Kisa'i da kuma Hamza, Kisa'i da Shu'uba, su suka karanta shi da ahsanna. Amma kamar inda muka ce da Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir da Hafs sun karanta shi da uhsinna. To sai kuma mu tafi abu na gaba wanda yake shine tijaratun. To mun yi bayanin wannan a cikin Baƙara, inda muka ga cewa Asim ya bambanta da ragowar makaranta wajen shi ya yi nasaba, duk ragowar sun yi masa rafa'a. Amma a nan Hamza da Kisa'i sun yi tarayya da Asim wajen karanta shi da nasaba. To tunda sun yi tarayya ba sai mun yi dogon bayani a kan wannan ba. To amma abu na gaba shine baitin da ke cewa: wa fi hasana hirmi raf'in wa dammuhum tusawwa na ma haqqan wa amma muthaqqala. To wannan kalma tusawwa tana da ƙira'a guda uku. Da Asim da Ibn Kathir da Abu Amr sun karanta ta ɗin da damma, amma kuma sinun ɗin sun masa takhafif, tusawwa kenan. Sannan kuma kashi na biyu, Nafi'u da Ibn Amir sun karanta ta ɗin da fata, amma kuma suka yi wa sinun ɗin tashdid, lau tasawwa. Sai kuma kashi na ƙarshe, Hamza da Kisa'i suka karanta ta ɗin da fataha, amma kuma su maimakon Nafi'u da Ibn Amir ba su yi wa sinun ɗin tashdidi ba, ya zama lau tasawwa bi humul ard, haka za su karanta shi. To farshi na gaba shine lamastum. Lamastum, Hamza da Kisa'i sun karanta shi da ƙasar na maddin. Mai Shaɗibi yana cewa: wala mastum qusur tahtaha wa biha shafa wa rafu qalilun minhum nasbu kullila. To wannan kalmar qalilun da Ibn Amir yawa ya mata nasaba ba shine abin lura da mu da za mu yi ba a wannan baiti. Abin da za mu lura da shi shine kalmar Lamastum. Hamza da Kisa'i sun karanta da kasra wajen sun shafe alif ɗin da yake bayan lam, wala mastumun nisa a nan da kuma cikin Suratul Ma'ida. Dan ya ce ta hataha, surar da take a ƙasan wannan ita ce Ma'ida. To a wannan wurare lamastum yake karanta a wannan kalmar. Ragowar kuma sun karanta lamastum da sa alif, wato an yi madda kenan. To sai kusan mun zo ƙarshe, sai kalmar yakun da kuma tuzlamun. Ya haɗe su a baiti guda da yake cewa wa annas yakun an dari min tuzlamuna gai bu shahadin da na idgamu bayyata fi hula. To abu uku ne da suka shafi Hamza a cikin wannan baiti. Na ɗaya, Hafsu da Ibn Kathir su kaɗai ne suka karanta da ta'u ta'anith, ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda. Amma Hamza, Kisa'i da dirago makaranta sun karanta shi ka allam yakun bainakum wa bainahu mawadda. To sai kuma abu na biyu, wala yuzlamuna fatila. To Hamza da Kisa'i da Ibn Kathir sun karanta shi wala yuzlamuna fatila. Ragowar kuma makarantan, wato a nan mun ga Asim da Ibn Amir da kuma Abu Amr da Nafi'u sun karanta shi da wala tuzlamuna fatila. To sai kuma abu na ƙarshe a cikin baitin da yake cewa idgamu bai ya tafi hula. Ta'un ɗin nan ana shigar da cikin ɓa'un, wato idgamu sagir. Idgam za a shigar da ta'un ɗin cikin ɓa'un ɗin. To tunda bayyata ya zo da harka, wa'ifa ya zo da harka, ya zama idgamul kabir kenan, ba sagir ba. To fi hula, Hamza da Abu Amr suna karanta shi bayyat ba'ifa, suna yin idgamin ta'un cikin ba'un. To wannan shine abu na ƙarshe a cikin farshin wannan izu. In zan kira gwani Dr. Yahuza Hussein, ƙila in yana da ƙarin bayani akan abubuwan da muka yi, da kuma zai mana bayanin usul da suka shafi wannan izu na wal muhsanat. Gwani, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya saka wa Dr. Gwani Faruk da alheri a bisa wannan bayani da jawabi da sharhi da ya mana akan wato farkon babin da ake kira a ilimin qira'at babul fathi wal imalati wa baina baina, kusan kamar yadda Imamu Shatibi kenan ya zo a nan, babul fathi wal imalati wa bainal lafzain, wanda kuma Dr. Gwani Faruk ya mana bayani sosai. Haka idan muka ga yadda kamar yadda ya bayani cewa zai yi bayanin farkon baituttukan da suka zo har inda zuwa gurin faɗan Imamu Shatibi da yake cewa wa kaifa thulathi ghaira zagat bi madiyin amil khaba khafu taba daqat fatujmila Wa haqa wa zagu ja'a sha'a wa zada fuz wa ja'a ibnu dhakwanin wa fi sha'a mayyala fazadahumul ula wa fil ghairi khulfuhu. So har dai zuwa ƙarshe, wanda kusan ni daga inda zan ɗauka kenan. To kusan ainihin in ɗan ƙarin bayanin da zan yi shine cewa ita wannan imala a nan, in an ce imala a nan, ita ce dama wadda ake kira imala kubra. Mu a tsangaya muna kiranta yamala, kawai za a kira ta yamala, ana kiranta yamala. Duk da kuma cewa za mu ga sau da yawa mu a tsangaya in mun tashi muna karantawa ne ɗin da ita imala kubra, wadda yamala, wanda kuma a gurin nan a Shaɗibiya abin da yake nunawa cewa abin da muke zai ake karantawa ta Warshu shine za a yi taƙalil ne, shine wannan baina baina ɗin da aka faɗa, shine tsakanin fataha da me, tsakanin fataha da kuma imala. Shi ba fataha ba kuma ba imala ba, kuma ba kuma imala ba, kamar yadda in na zo kansa in Allah yadda zan yi bayani sosai akan abin da ya shafi wannan. To a nan Imamu Shatibi yana cewa: wa kaifa thulathi ghayra zaghat bimadiyin amil khaba khafu taba daqat fatujmila. So a nan Imamu Shatibi yana gaya mana wasu kalmomi ne. Akwai wasu kalmomi waɗanda idan ka lura da ƙa'idojin da aka faɗa a farkon babin wanda Dr. Gwani Faruku ya yi bayani, ko dai ta kasance zatu ya, idan ya ake gane zatu ya, Imamu Shaɗibi ya yi bayani idan suna ne ga yadda za ka gane, idan fi'ili ne ga yadda za ka yi. Ya ce idan suna ne za a iya gane shi ta hanyar tasniya, kaman ka ce kaman sunan da yake ya zo kaman abin da yake suna inda aka ba da misali. To lokacin da kai tasniya za ka ga ya baka ainihin wannan alif ɗin da ake ja ya koma me, ya koma ya'u. To idan kuma fi'ili ne za ka yi isnadin shi zuwa kanka, to shi ma sannan za ka ga alif ɗin ya koma ya'u. To ƙa'ida ta farko shine dai ƙa'idan wato zatu ya wadda aka ba da faɗa, wa tasniyatul asma'i takshifuha wa in radatta ilaykal fi'la sadabta manhala. Sai ƙa'ida ta biyu wadda ita ma Dr. Gwani ya ba mu bayani shine idan ya kasance kalma ta suna ta zo ala wazni fa'ala, in ta zo ala wazni fa'ala musallasul fa, ma'ana ya zo ala wazni fa'ala ko fi'ila ko fu'ula duka, kamar yawa zai ba fa'ala in ta zo, to kowane suna ne zo akan fa'ala, to shi ma yana daga cikin sunayen da ake musu, ake karanta su da imala ko a karanta su da takalil ko a karanta su da fataha, gwargwadon kowane ƙari'i akan babin yadda yake karanta ko yadda yake ta'amuli da irin waɗannan kalmomin. Hakan kam ko da fi'ila ne kamar Isa, fi'ila Isa, to shi ita ma tana ciki, ko fu'ula Musa da sauransu, Bush. Sannan to haka nan wannan ka'ida ta biyu kenan wadda take idan ya zo a ba wai maganan zatuya da ake ganewa ta hanyar tasniya ko ta hanyar in fi'ili ne a yi isnadin wannan ba. Shine na biyu ya kasance in ya zo ala wazni fa'ala musallasul fa, fa'ala, fi'ila, fu'ula. Na uku ya zo ya ce wa fi alifit ta'anisi fil kulli, haka ma sunayen da su ma suka kare da alif wanda yake alama ne na cewa wannan sunan suna ne na mace. Su kuma ire-iren waɗannan za ka same su. Misali akwai kalman da ya ake gane namiji da mace shine a sa ta'ul marbuta. To akwai kalmomin da ba ta'ul marbuta ake sa musu ba, abin da ake sa musu alif ake sa musu. In suka kare da alif a ƙarshe, to shine yake nuna cewa wannan alif ɗin na mace ne, kamar yadda Dr. Gwani Faruku ya ba da. To idan mun gane duk waɗannan, a nan sai Imamu Shaɗibi kuma sai ya zo ya kawo wata ƙa'ida, wata ita wannan ƙa'idan kwata-kwata ba ta cikin waɗancan waɗanda aka bayyana, wanda yanzu na ba da misalin su har kala kaman guda uku. To shi yasa shi waɗannan ƙa'idan da za a faɗa kuma ƙa'ida ce wadda ga Hamza, Imamu Hamza kaɗai take, kusan Imamul Kisa'i baya tare da shi.
Hakan nan sauran waɗanda ƙila suka sami suke irin imala ko su taƙalil, su ma ba sa tare da Imamu Hamza a irin wannan kalmomi. Shine yake cewa ɗan rage min wannan ko kuma kaɗan karkatar da fitila.
Haka daga nan ta yi?
Yau kai ya zama.
Ta yi daga nan?
Ba za ta iya ta daina kallo na kai tsaye. Yawwa. To. To, waɗannan kalmomi shine wanda Imamu Shaɗibi ya ce wa kaifa thulathi ghaira zagat bimadiyin. To a nan akwai abubuwa da ya kamata a lura. Na farko shine waɗannan kalmomi da suka keɓanta da Imamu Hamza kaɗai. Na farko, kalmomin nan dole ne su zama fi'ili. Na farko dole ne su zama fi'ili. Na biyu, kalmomin nan a fi'ilin dole ya zama fi'ili madi. Sannan na uku, dole ya zama tsakiyarsa harafi na biyu a waɗannan fi'ili ɗin ya zama cewa wato harafi ne mu'tal, ma'ana alif ne, ya kasance alif ne. Sannan ya ce wa kaifa thulathi ghayra zagat bi madiyin. Na huɗu, ya kasance wannan fi'ili ɗin dukansu fi'ili ne wanda ake kira fi'ili thulathi, ma'ana fi'ili da yake da harafai guda uku kaɗai. So again, waɗannan kalmu, ƙa'idan ita ce kalman ta zama fi'ili, fi'ilin ya zama madi, sannan tsaki harafinsa na biyu ya zama alif ne. Na huɗu shine ya kasance gabaki ɗaya kalman ko fi'ilin yana da harafi guda uku. Shi yasa Imamu Shaɗibi ya ce gaira zagat. Nan zan yi magana akan gaira zagat bimadin amil khaba khafu taba daqat fatujmila. Shine sai ya ba da irin misalan irin kalmomin, ya ce akwai taba, akwai amil taba khafu, akwai khafa ko khafu, akwai daqa ko daqat. Duka idan irin waɗannan kalmomin fi'ilan suka zo, in kana karatu da ƙira'a ta Hamza, zaka karanta su da imala ne. Zaka ce taiba, zaka ce khefa ko khefu fatujmila. Sannan sai ya ce wa haƙa wa zagu ja'a sha'a wa zada fuz wa ja'a ibnu zakwanin wa fi sha'a mayyala. Hakan nan kalman haƙa da kalman zagu da kalman ja'a da sha'a da zada. So duka waɗannan kalmomin idan sun zo, so dukansu su ma ana karanta su ne da imala. Idan ya kasance waɗannan kuma wannan ka'idan da aka faɗa, ko da ya kasance waɗannan fi'ilan sun zo sun haɗu da lamiri, wannan lamiri ɗin da ya zama kasancewa lamiri ne na mace, ko kuma sun zo da wawun na tasniya kamar ja'u ko zagu ko khafu, duka wannan bai hana me, bai hana imala, in dai matuƙar waɗannan abubuwa guda hudun sun tabbata kamar yadda na yi bayani. Sannan sai ya ce waza da fuz waja abnu zakwanin wa fi sha'a mayyala. Sai Ibnu Zakwan ya yi tarayya da Imamu Hamza akan a wajen kalmomi guda biyu, su ne kalman ja'a da kuma kalman sha'a da kuma kalman fazadahum, kalma ta uku kenan a cikin Suratul Baqara, amma ta farko inda Allah ta'ala ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, fazadahumullahu marada. To Ibnu Zakwan a kalman fazada, kalman ta farko a cikin Suratul Baqara kadai yake yi wa imala qaulan wahidan, ma'ana magana guda ɗaya. Sauran kalmomin da suka zo na zada, so waɗanda ba na farko ta farko a cikin kalmar Suratul Baqara ba, irin su zadatuhum imanan, to irin nan zai zama cewa Ibnu Zakwan shi ya ce wa fil ghairi khulfuhu, yana da fuska biyu, ko dai ya karanta da imala ko ya karanta da fatha. Ya ce fazadahumul ula Wa fil ghairi khulfuhu wa qul suhbatun bal rana washab mu'addila. Wa qul suhbatun bal rana washab mu'addila. Sannan sai kawo mana cewa da Hamza da Kisa'i da Shu'uba suna yin imala a kalman kalla bal rana ala qulubihim, sai su karanta kalla bal rena ala qulubihim. Za su karanta ita wannan abin nan ɗin kenan, za a karanta ta da imala, washab mu'addila. To kusan wannan ita ce wato ka'ida ta farko daga cikin karatukan da insha Allah wanda zan suka kasance ni zan yi bayani a kansu su daga waɗannan baitukan. Baiti da zai zo na gaba wani babin ne daban. To kuma kasancewa na ga yadda lokaci ya tafi, a nan ina ga zan tsaya ba saboda kada mu shiga kuma ya zama cewa an ci lokaci da yawa. A taƙaice dai wannan kalma, wannan ka'ida ɗin zan ƙara maimaita ta a riƙe ta, waɗanda kalmomi ne waɗanda Imamu Hamza ya kaɗaita da yi musu imala, sai kuma kaɗan waɗanda suka tarayya da shi a kalma biyu zuwa uku ko kuma kalma ɗaya kamar na suhuba yadda ya zo yanzu ya gabata. Na farko shine cewa kalmar nan dole ne ta zama fi'ili, fi'ilin nan dole ne zama fi'ilun madi, sannan fi'ilin nan kan harafi na biyu dole ya zama alif ne, sannan kuma fi'ilin nan ko kalman fi'ilin gabaki ɗaya dole ya zama harafin da suke tare da shi harafai ne guda uku. Yanzu kaman kalman sha'a, kaga fi'ili madi ne, harafi na biyu alif ne, sannan harafansa gaba ɗaya guda uku ne. Da zai koma fi'ilul mudari, kamar yadda sha'a ta koma fi'ilul mudari kamar ya sha'u, to babu maganan imala. Me yasa? Saboda ya sha'u fi'ili ne mudari'i. To amma abin da aka yi magana shine dole ne ya zama fi'ili madi. To wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.